بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد على آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 29 ga watan 1, shekara ta 1436 hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 21 ga watan 11, shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya. Muna darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu At-Tirmizi, Allah yi masa rahama. Ina jin yau za mu tashi babi na 19 ne ko babu ma ja'a fi mishiyati Rasulillah, haka za na 20 ne ma. Jayyid, alhamdulillah. Za mu tashi babi na 20, babu ma ja'a fi takannu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ake nufi da attaqannu shine lulluɓe kai. Babin da yake magana akan cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana lulluɓe kansa da kuma fuskarsa. Duk yana ana fassara shi da ma'ana attaqannu. Annabi yakan sa mayafi ya rufe kansa, kamar irin ihrami da ake sawa. Kakan ga mutane suke ɗaura ihrami a kansu, su rufe wani ɓangare na fuskar su, su rufe kansu. To wannan Annabi yana wannan sallallahu alaihi wasallama. Idan kun lura yanzu yawanci za ku ga kamar kusan dattawa haka daga cikinmu su suke yi, wasu gani suke saboda sanyi ko suke yi, amma ɗabi'ar Annabi ne, cikin sifarsa ne yana yin wannan ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر القناع كأن ثوبه ثوب زيات. Wani hadisi Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi, duk da cewa dai yana da rauni, amma a cikin sifofi da ake bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a aikin hajji ko na makamancin wannan, ana bayani cewa yakan lullaba kansa da tsumma, ko da ba wannan riwayar ba. Ya ce Annabi ya kasance yuksirul qina', yana yawaita lulluɓe kansa. Tufar da yake rufe kansa idan ka ganta kai ka ce saubu zayyatin ne. Me saubu zayyat? Suturar ko tsumman mai sayar da mai. Yanzu wanda yake sai da man gyaɗa za ga kayansa a jike suke da mai. Mai manja za ga kayansa a jike suke da manja. To Annabi tsumman da yake lulluɓe kansa in aka gan shi kamar na mai sai da mai ne. To saboda me mai yake sayarwa? A'a, saboda gashinsa yana gyara shi, yana zuba masa mai. Shin abin da yake kyautata gashin mutum mai. Idan mutum yana sawa gashinsa mai, to gashin yana yin laushi kuma gashin yana yin kyau. To da ke gashin nasa yana da yawa, sai ya rinka sa masa mai da zai riƙe shi haka, ba zai zamanto ƙura tana ratsa cikinsa ba. Kuma man irin mai riƙe gashi wanda yake haɗaɗɗe mai kauri. To idan ya lulluɓe kansa da tsumman ya cire, to sai ga tsumman kamar na mai sai da mai ne. Shine ka annahu saubu zayyat. Zayyat daga zaitu ne. Zaitu shine mai. Mai sai da mai shine zayyat a Larabci. Mai sai da mai sunansa azzayyat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan rufe kansa da mayafi, ko kuma maka rawani da yake yana ɗaure kansa da shi. To sai ka ga rawanin ya jike da mai.
Ya ainihin wato canja yanayi kamar na mai sayar da mai, sallallahu alaihi wa sallama. Yakan yi amfani da wannan dan maganin sanyi, yakan rufe kansa saboda sanyi, sallallahu alaihi wa sallama. Wani lokacin yakan sa abin da yake rufe kan nasa da shi, ya fara sa tsumman sannan ya ɗora rawani a kai. Wani lokacin kuma sai ya ɗaura rawanin sannan kuma sai ya ɗora wannan tsumman ya rufe kansa da shi. Sannan yakan lulluɓe kansa saboda zafin rana. Idan rana ta yi yawa, kamar yadda ana sa lema ko, to shi kuma sai ya sa tsumma ya rufe kansa, sallallahu alaihi wa sallama. Sai hadisin da ya zo, sai babi na gaba ya ce babu ma ja'a fi jilsati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babin da ke magana akan yanayin zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun san dama wannan littafi ne yake nuna mana irin hali da ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin yanda yake gudanar da rayuwarsa da abubuwan da suka shafi sifofinsa. To wannan kuma zai magana ne akan zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake zama. Dan kai a matsayinka na musulmi abin alfahari ne gare ka a ce kai ma yi zama irin na Annabi, irin yadda wato Annabi yake zama kai ma sai kake zamawa, sallallahu alaihi wa sallama. Jilsa kenan. Qala haddathana Abd bin Humayd qala haddathana Affan bin Muslim qala haddathana Abdullah bin Hassan an jaddataihi, daga kakanninsa guda biyu, an Qailata binti Makhramata annaha qalat. Qaila bintu Makhrama sunan mace ce, tace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi wa huwa qa'idun al-qurfusa'a. Qalat falamma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama المتخشع في الجلسة أرعدت من الفرق. Wannan hadisin Abu Dawuda da Imam Tirmizi da Imam Al-Bukhari duk sun ruwaito shi. Imam Al-Bukhari a cikin littafin Al-Adabul Mufrad ya ruwaito shi. Ita wannan mata ta ce ta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zama ƙa'idun al-qurfusa. Zaman qurfusa shine irin mutum ya zauna akan mazaunansa, mutum ya zauna akan duwawunsa, an gane ko, ya haɗe ainihin wato gwiwowinsa da wannan ɗinsa, ko ka ce cinyoyinsa da cikinsa, sannan ya riƙe ƙafafuwansa, ya ɗora, ya sa hannunsa ya riƙe ƙafafuwansa. Shine wannan zama anna alƙurfusa. Bari mu samu wani yaro ya ka kai zo sauri. Eh, a ba komai, ai dan ku gane ne. To Annabi yana irin wannan zaman. Yawwa mutumi na, masha Allah, kafa kai kuka. Yawwa, to kun ga haka, a iya tsaya mana. Yawwa, na ɗaya kafa. Kun ga wannan zaman? To a'a, riƙe kafar mana. Riƙe nan, riƙe wannan. Yawwa, kun ga wannan zama? To wannan shine zama alƙurfusa. Kun ga ya riƙe hannayen haka, sannan ga ƙafafuwansa ya haɗe haka. To Annabi yana irin wannan zama. Ga shi wannan dattijan ma ya yi. Yawwa. To zaman alƙurfusa, wannan Annabi yana irin wannan zaman sallallahu alaihi wa sallama. Kowa ya gane? To wannan zama ne almutakhashshi. Duk wanda ka gan shi yana zaune irin wannan zaman haka, to babu dai magana girman kai a tattare da shi. Sannan akwai nau'i na komawa ga Allah. Jilsatul qurfusa, Annabi yana yawan yi. Mata ta ce da na zo na ga Annabi a zaune haka, sai ga kan mutum yana zaune yana tunanin wani abu ne haka, ɗabi'ar zaman. Ta ce da na ga Annabi ya yi wannan zama, uri'ittu, Min alfaraqi, sai na tsorita, sai na firgita, na gan shi mutakhashsha. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu'i hatta a zamansa. Zaman yana nuna tawadu'u da kankan da kai, sallallahu alaihi wasallama. Kuma tazharu alaihi alamatul khawfi wal khashyati. A cikin zaman alamar jin tsoro da khashiya yana bayyana ga ubangijinsa. Duk wanda ya gan shi a wannan yanayi to sun san zama ne na tawadu'u, zama ne na kankan da kai. Suka ce kamar me yasa ta ji tsoron? Ta ji tsoron kamar ko Allah ya masa wahayi ne zai saukar da wata azaba ne, sai wannan zaman ya haɗe wuri guda. To shine sai ta ji tsoron wannan mawqifi ɗin. Kuma an ce wannan shine zaman ranar farko da ta taɓa ganin ma annabi ɗin. Tana fara ganin sa ce ta ga yayi irin wannan zama ɗin. Duk wanda ya gan shi annabi kuma sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba sai ya gan shi yanda ake cewa gashi yadda yake, an ga yayi irin wannan zaman, ai dole a ji tsoro. Dan za a yi tsammanin za a gan shi yana zama ne irin na saraki, zama ne irin na masu mulki, zama ne irin na masu sarauta. To annabi yakan zauna irin wannan zama na tawadu'u da kankan da kai. Wannan hadisin yana nuna mana tsananin tsoron Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine shugaban masu taƙawa, shugaban masu tsoron Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana nuna mana tawadu'unsa. Duba duk abin da Allah ya bashi na matsayi da ɗaukaka da daraja, amma yana yin abin da zai nuna tawadu'u sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim da Imam Tirmizi suka ruwaito shi. To bayan zaman kuma yakan yi wani irin kwanciya, kwanciyar rigingine, annabi yana yi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yake cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam mustalqiyan fil masjidi, a masallacinsa ba a gan shi yana kwance ya yi rigingine, shine mustalqiyan, ya yi rigingine ya kuma ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ƙafa ɗaya akan ɗaya haka yi. Kai yaka eh ai kai kan ban iya ɗora ka ba, haunan yawwa haka nake son jarumi, kwanta kwanta ana a miƙe kafan mana ka abin nan yi rigingine, ka san rigingine haka, yawwa daga kafar mana, a ina yawwa. To kun ga haka, sa hannunka ana haka. To an ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka yana kwance a masallaci, a masallacinsa an idar da sallah aka ga ya kame da ita mana, ai ban ce ka tashi ba, kawai ka zauna a haka. Aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa ya kwanta irin wannan kwanciyar. Yanzu wannan kwanciya akwai girman kai a ciki? Babu, akwai tawadu'u da kankan da kai a ciki. To annabi yana yi irin wannan abun, mutum ya gansu ya fahimce su, to ya san in yayi ya san yayi irin wanda annabi yayi ko sallallahu alaihi wa sallam. To Allah saka an gaishe ka, barakallahu fi. Saboda ni na yi nauyi yanzu na kan teburin nan wani abu zai iya faruwa. To wannan kenan. Wannan Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ibn Ka'ab an-Najjari mutumin Madina shi rawaito wannan hadisin. Ya rawaito alwala, ya rawaito hadisi na alwala. Yana cikin sahabbai Waɗanda suke ashabul fadila, masu falala, masu daraja. Kuma mutum ne jarumi, shi wannan rawin hadisin kenan, jarumi, ya je yaƙin Badar. Akwai Musailamatul Kazzab da kuke ji ana faɗa, to wannan mutumin shi ya kashe Musailamatul Kazzab, Allah ya masa rahama. Yana da hadisai sun kai 48 cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ruwaito. An kashe shi ranar yaƙin Alharra shekara ta 63. Hadisin yana nuna mana yaya annabi yake kishingida sallallahu alaihi wasallama. Yana kishingida akan ƙeyarsa, ya miƙe ƙafafuwansa, ya ɗora ɗaya akan ɗaya. Wannan sifa ta farko ne. Akwai sifa ta biyu kuma, al-istilqa ɗin, wadiyan ihda rijlaihi ala al-ukhra. Idan ya kwanta ɗin, kafafuwan a miƙe suke, sai ya ɗauki kafa ɗaya ya ɗora akan ɗaya. An gane ko? In ya miƙe kafafuwan sai ya ɗauki ɗaya ya ɗora akan ɗaya, yana kwance haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi yana nuna mana ashe ya halatta a kwanta a masallaci, ko? Ya halatta a kwanta a masallaci, tunda annabi ganin sa akai a kwance. Da bai halatta a kwanta a masallaci ba zai kwanta? So kan wani wata ran ya zo ya ga wani yana kwance a masallaci ya ce haramun ne bacci a masallaci. A'a, haramun ne bacci a masallaci, a'a, ana yi. Aliyu bin Abi Talib, wata rana Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta ɓata masa rai, ya ji ba daɗi, sai ya ƙaurace gidan gaba ɗaya, sai ya taho masallaci, ya rabu da iyalin ma gaba ɗaya, ya ƙyale su, ya bar musu gidan. Ba sai kana nan ba ma za a ɓata ma rai, ai ba ana ganin ka ne kullum. Sai ya fito kawai waje, ya zo masallacin Annabi ya kwanta, ya yi ne a kwance a masallacin, ya yi ta bacci, ya yi ta birgima a masallacin, kuma babu shimfiɗa a masallacin, ƙasa ne. Duk cikinsa da jikinsa gaba ɗaya ya ɗebi turɓaya da ƙasa. Manzo Allah ya zo sai ya ga Ali bin Abi Talib yana kwance, gashi nan arha. Sai manzo Allah ya zo yana tashin sa, yana taɓa shi, yana cewa qum Abu Turab, qum Abu Turab, tashi mai turbaya a jikinsa, tashi mai ƙasa a jiki, jikinka duk ya ɓaci da ƙasa, tashi. Ali bin Abi Talib ya ce a duniya babu sunan da nake so a gaya mun irin Abu Turab, dan shine sunan da annabi ya gaya mun na yi mun barkwanci da wasa. Dan annabi yana da barkwanci, yana da wasa. Aka ce idan ka gan shi yana barkwanci da sahabbansa ka ɗauka ba shi ba ne. Kuma shi annabi ɗabi'arsa duk wanda ya haɗu da shi yana mu'amala da shi sai ya ɗauka, sai ka ɗauka ya fi son ka akan kowa. Idan yau yana tare da kai, yanda zai maka mu'amala, ku tattauna da shi, sakin fuska, wasa da dariya, sai ka ɗauka ba wanda yake ƙauna irinka. Kowa haka yake mashi. Yana da haƙuri, yana da juriya. Amma a ina ake ganin ɓacin ran annabi? Yayin da aka saba wa Ubangiji. Idan aka saba wa Allah, to nan kam za a ga ransa ya ɓaci, fuskarsa ta turɓune saboda an taɓa Allah. Ko shi aka taɓa yana yafewa, amma an taɓa Allah, in dai aka taɓa shari'a, to nan kam sai a ga yana cikin damuwa. To haka ake so kuma mu rayu fa. Mu abubuwan da suka shafe mu, mu namu na rayuwa, kai Allah da ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Yanzu the reverse is the case aka sa muka yi. Idan an taɓa Allah ba mu damu ba, tunda Allah aka taɓa ba mu damu ba. Amma in an taɓa mu, to lokacin za ga masifa. A cikin mutane 100, insha Allahu, idan kaga suna faɗa, 90 daga cikinsu in suna faɗa, ko 97 ko da 8 in suna faɗa, ka haɗa duniyar gaba ɗaya, to suna faɗa ne don kare kansu ba don kare addini ba. Bai fi kashi 2 ne ko kashi 3 a cikin 100 ba za su yi faɗa don an taɓa Allah. Yawancin faɗan da wane yake yi, kotu da ya je, zage-zage da suke da wani, sauyin zance da suke da wani, dan me suke yi? Dan an taɓa shi ne. Shi ba za a taɓa mutuncinsa ba, shi ya za a yi masa haka?
Za a gani, in an taɓa shi za a gani. To wannan kuma ba shine jarunta ba, ba kuma shine burgewa ba. Jarumi na haƙiƙa mai burgewa na gaskiya shine wanda in an taɓa shi jarunta takan sa ya haɗiye da ciwo ba da daɗi. In an taɓa ka ji za ka yi kana tafasa kamar ka yaya. Idan an taɓa ka kai haƙuri, Allah ba mu haƙuri. Idan kuma an taɓa Allah, to nan kuma nan ne za ka nemo wa Ubangiji hakkin shi. Ba wai dan bai zai iya neman hakkin ba fa. Kun fahimce ni? To yana da kyau mu rinka tsintan irin waɗannan abubuwa a mu'amalolinmu, dan shi ne mutum a ce ya zama ahalus sunna ɗin da gaske, wanda yake aiki irin na annabi, yake mu'amala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine za ka yi rayuwa mai daɗi. Ba wanda ya more a rayuwa irin mai haƙuri. Kuma babu abin da yake maganin matsalolin rayuwa irin haƙuri. Kuma haƙuri ba inda baya shiga, ko ina ne haƙuri yana shiga, ko ina. Ko Ubangiji Allah da ake bin sa, shi Allah ya ce ka yi haƙuri ka bi shi. So wanda bai ɗauki theory na haƙuri ya sa a cikin rayuwarsa ba, to zai wahala. Baƙin ciki zai dame ka, hawan jini zai halaka ka, kullum kuma za ka zama mai faɗa da mutane. Ba yanzu bari buga mana misali guda ɗaya, iyali kawai. Matanka da kake zaune da su, matanka kawai a gidanka da 'ya'yanka, idan baka ɗauki matsayi na haƙuri ba a kansu, to duk sai kun baje da su, ba ka iya zama da kowa ba wallahi. To gangan jikinka ma dole sai ka yi haƙuri da shi. Haka kawai kana kula da shi, kana kawai wata sai ya kamu da rashin lafiya. Duk hanyoyin da kake bi na samarwa kanka kariya don kar ka samu cuta, amma sai ga wata ran kafarka tana ciwo. Me kamata? Ba buge ta kai ba, ba kai ta kai aka taka ta ba, haka kawai ta maka ciwo akan me? To sai kai haƙuri. Sai idan mun ɗauki matsayi na haƙuri za mu huta. Kuma mai haƙuri shi yake shugabanci, mai haƙuri kuma shi ne yake zama babba a cikin al'umma, mai haƙuri kuma shi ne yake kusa da Allah, mai haƙuri kuma shi ne fi kowa samun lada a wajen Ubangiji. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma fa haƙuri yana da daɗin faɗa a baka, amma kuma yana da wahalar ɗabbaƙawa ga kowa. Kuma ba wanda ya more wa wannan kuma sai annabi. Iya juriyarka, iya dauriyarka, iya haƙuranka. Amma wani abun amma sai gaba za ka iya haƙura ba. Wani ya ce kai, ai wallahi ba zan iya ba, ba zan iya haƙura ba. Ce kai haƙuri, ce wallahi ku daina ɓata lokaci, wallahi tallahi ba zan iya haƙura ba. Kawai ya faɗa, ya ce ba zai iya haƙura ba. Kuma fa akwai abin da zai sa haƙura, bayani kawai yake, akwai wani sababin da zai sa dole ka haƙura ba. To Allah ya ba mu haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da koyi da annabi. Kuma wannan yana nuna mana ya halatta kenan mutum in ya kwanta ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ko? Amma idan ya zamanto al'aurarsa a suturce take, yanzu yadda yannan yaron ya zo ya kwanta, idan bayi da kyakkyawan sutura, kaga al'aurarsa bayyana za ta. To sharaɗin yin wannan zaman, ko zaman alƙurfusa, ko wannan kishingida na al-istilqa, ba a yin sa sai da cikakkiyar sutura ta al'aura. Mutum ya tabbatar ya suturce al'aurarsa, sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yi. قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن إبراهيم المدني قال حدثنا إسحاق بن محمد الأنصاري عن ربيح بن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه عن جده أبي سعيد الخدري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المسجد اشتبى بيديه. Wannan Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yana ba mu labari hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra da Imam Ibn Adi a cikin Al-Kamil, duk sun ruwaito wannan hadisin.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai zauna a masallaci, ashe Annabi yana yin zama a masallaci. Ijtaba, yana yin zaman ijtiba'u. Zaman ijtiba'u din yana da kama da zaman alqurfusa, shine mutum ya zauna ya ɗora hannayensa akan ainihin wato akan ƙwaurinsa guda biyu, irin dai wancan zama ijtiba, irin wannan zaman da wannan yaron yayi, ka ɗora hannun ka riƙe wannan ƙwaurinka guda biyu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, sallallahu alaihi wasallama. Wani lokacin kuma akan yi irin wannan zaman ana sa riga, riga sai ta riƙe ƙafa gwiwoyin, ko ba mutum yana zama sai saka, idan ya zauna sai saki rigarsa, sai zama rigar ita ta riƙe gwiwoyin, ba za ta sake ƙafafuwan ba. To irin wannan shine al-ishtiba, wannan zaman shine al-ishtiba, kamar dai zaman al-qurfusa. Sannan Annabi yana yin zama na tarabbu'i, zaman tarabbu'i. Nan Imamu Tirmizi bai kawo shi ba, amma akwai riwayoyin da suka nuna Annabi yana yin wato jilsatu tarabbu, jilsatu at-tarabbu, wanda yawa yawan ku shi kuka yi. Mutum ya zauna ya jefa kafafuwansa guda biyu akan ɗaya. Kai yaka mutumi na yaka, eh sauri haunan, yawwa, matsa matsa matso baya. To jefa kafar ka ɗaya a cikin ɗaya, yawwa, zauna sosai haka. To wannan ɗora hannunka riƙe haka, kwantar da ƙafafuwan. Jama'a, wannan zaman shine at-tarabbu'. To wannan yawa yawan zaman manzon Allah haka yake, da yawan zamansa mafi yawa, inda ka gan shi a zaune to yana wannan. Aka ce sallallahu alaihi wa sallama in yi sallah asubahi yana wannan zama, ya tarabba, wannan zaman tarabbu'i, har sai rana ta fito yana zaune iya ta zikiri yana ambatan Allah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Allah kai mana arziki, Allah ka taimake mu, ka azurta mu da bin. Yanzu abin da ba ma iya yi kenan, sai kaɗan daga cikin mu. Wani ana idar da sallah zai je karɓi waya, daga karɓan wayan nan ya ƙara gaba. Allah, wani baya iya fa zama a masallaci. Shukran. Wani bai zai iya zama a masallaci ba. Na faɗi wannan ne saboda an ce idan Annabi ya yi asubahi sai ya zauna ya yi ta zikiri, ya ta ambatan Allah. Wato abin da zai kaɗa ma zuciya, shi ɗin a matsayinsa na Annabi fa, shi fa dai an riga fa an gama yafe masa, amma wai zai zauna a masallaci ya ta ambatan Allah sai rana ta fito ya tafi gida, dan ya koya wa al'ummarsa, dan ya koya wa al'ummarsa. So yana da kyau wani lokacin jama'a mu rinka tilastawa kanmu. Ka san ita rayuwa tana buƙatar mutum ya matsantawa kansa akan wani abu ya koya, saboda kana tare da wani aduwi ne maƙiyi da baya so ka yi, shedan. Idan ta kan kanka ne, wallahi sai ka ji shedan ba zai bar kai ba. Da kayi ka tashi ka tafi, da kayi ka tashi ka tafi, kuma kwanakin ka tafiya suke. Yanzu shekarunka duk da suka wuce, ka tsaya ka yi tunani mai kai. Shedan kullum hana ka yake. To wani lokacin sai ka ce ba za a bi ka ba, Allah za a bi. Bari in zauna yau a masallaci haka kawai, na zauna a masallacin nan na yi ta zikiri, na yi ta ambaton Allah, sai rana ta fito. Za ka iya ganewa ko a wayarka akwai kalanda da ake nuna yaushe rana take fitowa. In rana ta fito ka tashi kai nafila raka'a biyu, Allah zai baka ladan hajji da umra, ko ladan umra akan wannan zama kawai da kai. Wani zai tashi kafin ya je gida a surutu da hira kawai shi da abokinsa, har sai ranar ta fito ya shiga gida, surutu da hira kawai. To yaya idan mutum Allah ya taimake shi, musamman wanda Allah ya ba su lokaci, ba waɗanda suke larurar aiki ba. Akwai wanda suke larurar aiki da wuri-wuri suke fita saboda yanayin neman abinci, kaga wannan za ka yi musu uzuri. Amma wanda yake zuwa ya je gida ya kwanta baya ma fita ba sai gayan 10 ko bayan 11, ai kaga kana da dama. Saboda wallahi rayuwar malam fa tana da buƙatar mu rinƙa yi wa kanmu shi tanadi. Wallahi kuna gani yadda ake tafiya, mutum kawai ya zo ya tafiya mutu, bai shirya ba ya mutu.
To idan kana da irin waɗannan 'yan ayyuka da kake yau da gobe, su ne za su zamanto maka, za ka tarar da su a cikin littafinka a kiyama, sai ka yi sha'awar su a kiyama, saboda ka wahala ka yi ta bin Allah. To amma mutum matsala ya zo ya mutu irin wannan mutuwa da ake tafiya ba a kimtsa ba. Ka zo kawai ka tashi ka mutu ka tafi baka tare da kana tsammanin mutuwar ba. Ka je wurin Allah kuma rayuwar ta ƙare, shikenan an rufe littafinka. Matar ka ɗin nan da take gani tana gama ta kaba wani mijin za ta nema ta aura. Wallahi ba za ta zauna ba, ba ta zauna ba. ‘Ya'yanka buri suke yi su raba gidanka, a rarraba, ni yi ɓangare kaza, wani ɓangare kaza, a kyakketa shi. In ba suna da haɗin kai ba su watse, kowa ya gabansa. Shikenan an gama fa, labarin ya ƙare, labarin ya ƙare. Duk abin da ka san ka mallaka kyakketa. A ce a zo ana faɗa, ba wai ana faɗa akan an ji zafin ka mutu ba a matsayinka na uba, ana faɗa akan abin da ka bari. Akwai waɗanda suke faɗa kafin ma a kai uban ma kabari. Mutane suna waje suna kukan alhaji ya mutu, ‘ya'yansa kuma ana nan ana kuskus a cikin gida, har an fara lissafi ana tunanin ya motocinsa na kaza, ya kaza, ya kaza, sun fara rikici da dakuwa a gaban iyayensu mata. Mata kuma an fara faɗa, wance mai 'ya'ya da yawa, wance ba ta da 'ya'ya da yawa, wance mai 'ya'ya mata ba ta da gado da yawa, wance 'ya'ya maza ne da ita ta fi cin gado. Galiban mata idan kai, Allah ya sauwaƙe malam, Allah ya sauwaƙe. Wacce take da 'ya'ya mata haushin mai 'ya'ya maza take ji galiban. Me yasa take jin haushinta? Saboda tana tunanin yanzu in fa wane ya mutu ma wance ita duk za ta ɗebe dukiyar da ita da 'ya'yanta, saboda namiji yana ɗiban kasan mace biyu. Irin wannan fa rayuwar muke, muna zaune ana lissafa abin da muke da shi. Kai baka bi Allah ba, ka zo kana ta bautan tara duniya, ka tafi ka bar dukiyar da baka yi aikin Allah da ita ba. Kuma Allah babu ruwansa da, ba ruwansa da wai yaya aka yi baka shirya ba, ka shirya, ba ruwan Allah. Daman shiri kama ai ya riga ya ma magana shiri tun da ya turo maka annabi. Yanzu irin wannan abun tausayi malam, a ce mutum ya zo ya tafi da abun hawanka da komai, a ce ka je kawai ka je gidan mai zaka sha mai malam, ka je ka tarar da kanka a kabari malam, an harbe ka, an kashe ka. Fi sabilillahi, ko kana hanya kawai bau kamar wasa shikenan, ko ka je makaranta kawai an ce an kashe ka, ko tsautsayi ya fidda kai abin nan. Yanzu wannan abin da ake faɗa yana ya faru a wannan Azare ɗin ana wani ɗan uwa yake faɗa ya ce wallahi wani bawan Allah shi daga ƙauye ma ya zo ma, ko dawa ya kawo ko wani abu ya kawo sayarwa, abin ya tashi fau ya akai kaza kaza, shi ma ya buge shi, ya ji rauni. An zo ana ɗiban masu jinya waɗanda ba su da lafiya sun ji ciwo za a kai su asibiti, shi ma aka shigar da shi fa saboda ya ji rauni, jini yana zuba. Ana cikin tafiya saboda mutane sun yi sai ya faɗo daga motar, wata masifa ya faɗo. To ana ta gudu ana ta wannan, da ya faɗo shi ma sai ga da ciwon nan mai kwan ya zauna sai ya danna da gudu. Yana danna da gudun nan sai mutane suka ce a ai wannan shine shi ya ɗauko kaza kaza a babur, wani kawai yi ƙarya. An gan shi yana gudu, aka ce ai shine, ya ce wallahi ba ni ba, ni fa ɗan ƙauye kaza, ni kaza ne. Duka ake, sai ƙarfe, sai wuka, sai menene. Kawai yana ji yana gani suka zuba masa fetur aka sa mai taya ya ƙone. Wallahi fitina kenan. Wallahi yan wasu suka zo suna kuka suka ce wane ne fa, kuma yana faɗan gari kaza yake, gari kaza yake. Wani daga cikin yan garin ya ce ƙarya kake, ba ɗan garin ba ne. Haka kawai wani sai ce ƙarya kake. Wallahi suka kashe shi kawai, ƙonewa ƙurmus. Wani bawan Allah a nan Taraba shi ma abin da ya faru, da motar sai ya fito ya aka yi haɗari ya buge wani, ya buge yara a mota. Ya fito jami'a ya yi karantarwa, lafiyarsa ƙalau ya fito. Kayya kayya, to da yake dama ana zaman ba zaman lafiya ba, take suka yi ta dukan, suka kwantar da shi da sauran ransa, suka sa masa wuta, aka ɗauko taya aka sa wuta kawai, fau, shikenan. Shine katulun nafsin da annabi yake faɗa zai fara a ƙarshen zamani. Zubar da jini, ai ta zubar da jinin mutane.
Ba jinin ɗan adam ba da kima. To shine abin tausayin, kuma kai ma zai iya samun ka, kai ma zai iya samun ka, ba wani wanda ya kuɓuta wallahi. To abin tausayin irin wannan, mutum yana ganin waɗannan abubuwan suna faruwa amma baya shiryawa kansa kiyamarsa. Allah ya sa mu cika da imani. Babu ma ja'a fi takati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Babin da yake magana akan kishingidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana yin yana kishingida a rayuwarsa, a zamansa. قال حدثنا عباس بن محمد الدوري البغدادي قال حدثنا إسحاق بن منصور، استغفر الله واتوب إليه، عن إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة على يساره. رواه أبو داود والترمذي. Jabir bin Samura yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shingida a jikin wato wisada, filo. In an ce wisada ana nufin wato filo. Ala yasarihi, ta ɓangaren hagun ɗinsa. Irin yadda ake ɗaukan kamar ka samu filo ko irin abin da ake sawa a ɗaki ɗin ana dogara, to sai ya sa ta ɓangaren hagun ɗinsa sai ya rinka kishin gida. Wannan yana nuna mana cewa cikin zaman da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi akwai nau'i na tawazu'i da ƙanƙan da kai, kuma babu takabbur a cikin lamarinsa kwata-kwata. Akwai manya-manyan irin fililluka ɗin nan da ake sawa a falo-falo haka na kishin gida. Za ga a kaman a faluka na mutane waɗanda suke masu alfarma, sai mutum ya sa abu haka ya ɗan kishin gida haka ɗin nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi shi ma. Kun ga mun ƙaru cewa yana cikin sifofin Annabi yana wannan. Wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Wani lokacin yana yi da sanda, wani lokacin yana yi da ita wannan wisa da kuma makhadda. Sahabbai suna ganin sai yana wannan ya atamidu ala shay, amma galiban ya fi ta ɓangaren hagu, ba wai ta dama haka ba, a'a, yake shingida amma ta ɓangaren hagu, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أحدثكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. قال: وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان متكئا. قال: وشهادة الزور أو قول الزور. قال: فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها حتى قلنا ليته سكت. Wani hadisin Bukhari ne da Tirmizi, Allah musu rahama, suka ruwaito shi. Mai riwaya yake cewa manzon Allah yana cewa, shin ba ku so na ba ku labari akan mafi girman zunubi? Akbarul kaba'ir. Abinda ake nufi da kaba'ira, ƴan uwana, shine duk zunubin da Allah ya alƙawarin duk wanda ya yi shi zai tashi a wuta ko zai mai azaba. Wannan misali ne na kaba'ira. Ko duk zunubin da Allah ya la'anta akan shi, yayi tsinuwa, shi ma misali ne na kaba'ira. In ba ku labari akan zunubin da ya fi kowanne girma? Suka ce, eh ya manzan Allah, a gaya mana zunubin da ya fi kowanne girma. Ya ce, al'ishiraku billah, shirka da Allah, shirka da Allah.
Haɗa Allah da wani wajen bauta, wannan shi fi kowane zunubi haɗari. Shirka, wanda yau wasu suke tallata ta da ita suke cin abinci. A sa mutane su ta shirka, su ta bauta wa nan Allah. Wa huququl walidaini, saba wa iyaye. Duk wanda yake da iyaye bai bi iyayensa ba ya asarar rayuwarsa. Yau kuma da yawa yawan bakin cikin duniyan nan sai ka same shi ta ɓangaren 'ya'yanka. Ba tashin hankali a ce 'ya'yanka suna kulla ma tashin hankali da bakin ciki. Ɗauki nauyin mutum, ka taimaka masa, ka masa komai, amma ya zo yana fito na fito da kai. Kuma kowa Allah yana jarrabansa, sai ga wani yana binka, wani kuma baya binka, ko duk suna binka, amma wani kuma ka rasa yadda za ka yi da shi, ka kasa fahimtar ya za ka yi, ka jefar da shi duniya ta halakar da shi, a ce kuma ɗanka ne, ka ƙyale shi kuma ya zama maka bara gurbi a cikin 'ya'yanka. Shi yasa akwai buƙatar addu'a wa 'ya'ya. Iyayen da za ka yi addu'a a rayuwarka, rinka sa 'ya'yanka a ciki, dan duk ranar da Allah ya jarrabe ka da fanɗara ɗaya daga cikin 'ya'yanka, to baƙin ciki da tashin hankali ya ishe ka wallahi. To yana cikin bala'i shine huququl walidaini, ɗa ya saba wa iyaye. Wajibi ne mu karantar da 'ya'yanmu irin wannan hadisai su sani. Kuma kowane mutum, mun sha faɗa muna maimaita, uba fa ya rinka nuna muhimmancinsa a kan 'ya'yan shi. Lalle ka nuna akwai bambanci tsakanin kai da su. Lalle in an bi ka akwai albarka. Lalle in aka saba ma fa za a wahala. A sunan da yawa waɗanda suka saba wa iyayensu ɗin, iyayen suka mutu suka bar su, Allah ya hana su jin daɗi a rayuwarsu. Komun dukiyar da suka mallaka, za ka samu dukiya, ba a ce dan baka bi iyayenka ba ka samu dukiya, za ka yi samun dukiya ma Allah cire maka albarka. Nawa nawa ne suna da dukiyar amma ba su da jin daɗin dukiyar. Ga dukiyar amma kuma Allah ya cire musu sa'ada kalbiya saboda ba su bi iyayensu ba. Kuma abin mantawa ake, su sun tafi suna kiyama suna kwanciya a kabari, kai kuma kana wato kana ɗanɗana kuɗarka bayan sun tafi, kafin ka je kiyama Allah ma azaba. Shi yasa duk wanda yake da iyayensa suke raye, aka annabi ya ce kafin su bar duniya yi ƙoƙari ka bi su, ta dalilin biyayya da zaka musu ka shiga aljanna. To makocinka ma fa an ce kai haƙuri da shi, abokinka ma fa an ce kai haƙuri da shi, matarka fa aka ce kai haƙuri da ita, sai iyayenka ba za ka yi haƙuri da su ba? Dole kai haƙuri da su. Akwai abin ɓacin rai za ka yi ta gamuwa da shi, amma kai ma sun yi haƙuri da kai tun kana yaro, to kai ma sai kai haƙuri da su tun da girma ya same su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ku kyautata wa iyayenku. Imma yablughanna ahadakum al-kibara ku a imma menene yake zuwa farko? Yawa, indaka al-kibara ahaduhuma, na'am, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Girma ya haɗa ka da ɗaya daga cikinsu, sun girma kana tare da su, to kar ka yadda ka ce wa babanka ko mahaifiyarka, kaka ce musu kash, kamar mu ci kalma ce na cewa me yasa aka yi kaza, ba a yi. Duk abin da suka yi sai dai a yi shiru, a ji abin ba daɗi, amma kada a gaba nuna musu a gabansu a ce kash, kar a daka musu tsawa. Tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu zance mai taushi mai daɗi. Waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahmati, ka shimfiɗa musu fuka-fuke na jin ƙai da rahama da tausayi iyayenka. Wa qur rabbi irhamhuma, ka rinƙa yi musu addu'a, Allah ka ji kansu kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni ina yaro. Tukuicin da aka ce a ba iyaye kenan, kada a saba musu. Wanda yake saba wa iyayensa to ya shiga babin uququl walidaini, yana aikata babban zunubi kenan, babban zunubi. Kai ka shiga damuwa, ka jefa su cikin damuwa, kuma babu ciwo irin ɗanka ya saba ma. Idan wani ne daban ya saba maka da sauƙi sai ka manta, amma ɗanka baƙin ciki sai ya ishe ka, kar sai yadda za ka yi. To wannan ɓacin ran da ka sa wa iyayenka to baya tashi a banza, baya tashi a banza, wallahi baya tashi a banza. Dole sai an biya kamasho a kan shi.
So shabab, samari, matasa, a kiyaye. Wanda Allah ya sa yake da su suna nan, to ya bi su. Idan ba sa nan fa, wai dan saboda faranta iyaye aka ce in iyayenka ba sa nan sun mutu, to nemi abokanan su ka kyautata musu. Ka da wani abokin babanka kaman babanka, ko kanin babanka kaman babanka, ko yayan babanka kaman babanka. Saboda tsabar wato mutuncin iyaye, su bayan sun mutu ma sai an kyautatawar wai ba a daina, sai an nemi sa'annin su, kawayensu. To amma yanzu abokanan iyayen nan namu ma mun san su ma, abokin babanka ma ka san shi, da ne ake sanin abokin baba, amma yanzu babanka yana mutuwa ba ruwanka da abokin shi, ba wata alaka. Abokin babanka ya mutu ba za ka je ta'aziya, abokin babanka wani larura, babu dai zumunci, babu. Mahaifiyarka, tsakaninka da Allah, nawa ne ka sani kawayen mahaifiyarka, nawa ka sani? Wannan fa duk abubuwa ne da shari'a ta ce mu kula da su, amma suna nan a cikin rami mun binne su mun manta. Sau nawa ka je ka gaida kawar mahaifiyarka? Sau nawa ka je ka yi abin alheri da taimako wa kawar mahaifiyarka saboda dalilin mahaifiyarka? Sau nawa ne? So yana da kyau mu kula da wannan, mu kiyaye. Kwanan nan wannan shekarar na je tafsiri a Gombe, wani dattijo ya same ni, sai da ya sa na zubar da hawaye. Ya ce, ka san ni? Na ce wallahi ban san ka ba. Ya ce, to Allah maka albarka. Ya ce na gode ƙwarai da gaske. A gida ya zo ya same ni, ya tsufa, sai ya ce ni abokin mahaifinka ne. Ya ce ka ganni nan, ni na yi wa babanka abokin ango, ni na je aka ɗaura auren mahaifiyarka. Ya ce da ni muka tafi muka je wuri kaza, muka je mahaifiyarka mu muka ɗauko ta muka kawo ta gidan babanka. Allahu akbar. Ya ce Allah ji kan babanka. Ya ce na gode, sai an jima, Allah maka albarka. Ya ce na tafi. Ya ce don Allah tunda yanzu ka gane ne, ka rinka zuwa muna gaisawa ko? Wallahi ka yi mu. Ka ga mutanen da kenan. Yanzu ba irin wannan zamanin da yanzu idan ka ga mutum ya zama maraya gudunsa kake, don kar ma irabe ka zo ya ce taimaka mu.
Wala ai ba
Eh?
ina.
A'a, misali wai yanzu ɗabi'ar mu idan misalin abokinka ko maƙocinka ya rasu, ‘ya'yansa sai ga a ɗabi'ar mu ta yanzu gudunsa ake, saboda kar ma su raɓe ka su me ka ce su ce ka taimaka musu. Ban hana, ban ce ba babu, akwai masu taimakon tabbas. Akwai wanda maƙocinsa ne mutu suna mutunci, ya ɗebi ‘ya'yansa kamar ‘ya'yansa ya haɗe su, kuɗin makaranta shi yake biya, shi yake kai su ma makaranta. In larurar maƙocinsa ko matan maƙocinsa ta so kamar ta gidan shi, ana samun ɗaiɗaiku da suke wannan, amma wani fa a'a. So da Allah mu kula da waɗannan abubuwan. Yana cikin bin iyaye kyautatawa abokanan iyaye. Wa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya tashi ya zauna. Yana bayanin nan dafa yana kwance ne, yana kishingide yake musu hadisin. Wa kana muttaki'an, da a kishingide yake, wannan dai kishingida din da muka faɗa kenan, annabi yana kishingida. Qala wa shahadatu zur. Mutum yana bayani yana kwance, sai ya tashi ya zauna ma gaba ɗaya dan yayi bayanin muhimmancin abin. Sai ya ce wa qawlu zur wa shahadatu zur, da shaidar zur. Me shaidar zur? Shaidar ƙarya ko kuma faɗin ƙarya. Shahadatu zur, ka zo ka ba da shaida akan abin da baka da ilimi baka sani ba, ka ce ka sani. Abu ne ya faru baka nan, baka da ilimi baka sani ba, sai aka zo ana rikici ko an je alƙali ko an zo ana tattaunawa, sai ka zo kawai ka ba da shaida ka ce ai kai kana nan, kai ka san me ya faru. To wannan mugun zunubi kenan. To ɗaya daga cikin haɗarin lauyanci kenan, abinda wasu lauyoyi suke cin abinci. Mutum baya nan aka yi abu bai sani ba, kuma akan ƙarya. In gaskiya ne wannan yana da kyau a baka labari ka kare abin, saboda watakila shi wannan bai iya magana ba. Ana samun muhami ko a shari'a. Ka zo ba ka san an yi kes ɗin ba, kuma ƙarya ne. Wani fa baya ma karɓan kes sai na ƙarya.
Idan case kai kake da gaskiya, kar ma kawo mai na ƙarya wanda kai ne baka da gaskiya ka kawo. Zai je turanci ya ja section, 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 tunda section ɗin na ɗan adam ne, man made law ne. It is not a divine law, ba shari'a ce ta Allah ba, man made ne, ɗan adam ne ya ta. Ko in dai man made ne kuma, dole a samu selfishness a ciki, sannan kuma dole a samu contradiction, son kai, ra'ayi da kuma cin karo da kuma lack of accuracy. Ba za a samu yayi daidai ba, dole a samu kuskure a ciki. To sai mutum ya makale da wannan man-made law din, shari'ar ɗan adam, abinda ɗan adam ya yanke hukunci, sai ya zo ya kare wani haƙƙi na ƙarya. To wannan haɗari ne. To ba sai lauya ba fa, kai a gida ko a makoci ko wani abu, abu ya zo ya faru, baka san me ya faru ba, kawai sai ka zo ka je ka goyi bayan rikici kawai, ka je ka ba da shaida, kai ta yaɗawa shaida zur. Duk abin da baka san da shi ba aka baka labari, kakka yadda ka shiga, ka ce wallahi ni ban sani ba, wallahi ban da labari, waye mai gaskiya, wallahi ban sani ba. Shikenan. In ko ka ba da labari akan abin da baka da ilimi, to ka kai shaida zur. Haka kaulin zur shi kuma ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba wannan kalmar kaulin zur din, shahadatu zur, ya qulu haye ta maimaita, wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, wa qaulul zur, wa shahadatu zur. Wa suka ce lafiya kuwa? Hatta qulna laitahu sakat, har sai da muka ce ka ai da manzo Allah ma ya yi shiru, hakan ya isa ai. Ka duba malam, wanda yau wannan shaidar zur din, ƙaryar da ita ma ake rayuwa, da ita ake cin abinci. Kuna ganin yadda al'amuran namu suka canja ko? Duk mun kaucewa abinda Allah ya ce ai ko? Shi yasa muke fada cikin halin da muke ciki. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi. Nufai ibn al-Harith shine rawan hadisin Ibn Kaldata as-Saqafi, Abubakar takin sahabi ne, yana cikin mutanen Ta'if, yana cikin waɗanda suke da hadisai da yawa. Hadisin sa ya kai 132 cikin wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala hadathana Qutaybah bin Sa'id qala hadathana Sharik an Ali bin al-Aqmar an Abi Juhayfata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ana fala akulu muttaki'an. Manzo Allah yake cewa ni fa bana cin abinci a kishingide. Wannan yana magana ne akan masu cin abinci a kishingide, cin alfahari. Da shi kuma ku duba, kishingida abu ne mai kyau, amma cin abinci a kishingide shi kuma alfahari ne, Annabi ya hana. Hadisin Bukhari da Abu Dawud da Imamu Tirmidhi. Kamar ya cin abinci a kishingide, mutum ya kishingida haka, a kawo masa abinci ko shinkafa ko tuwo, yana kishingide a haka fa yana ci. Ko a kawo mutum ko rake ko wani abu yana abu nan. Yanzu kaga mutum ya zauna yana cin abinci haka, da Allah haka daidai ne? Yana cin abinci yana haka, yana kishingide yana cin abinci. Annabi ya ce ana la akulu muttaki'an, bana cin abinci ina kishingide, bana yi. Zama yake dirshan, yayi tarabbu'i sai ya ci abinci. Shine in za ku iya tunawa iyayenmu da kakanni da in za a ce a yaro ya ci abinci, sai a ɗauko abincin a sa masa shi tsakanin cinyoyinsa, a ce ka riƙe shi fa zai tashi sama. Ƙwarai da gaske, ka san iyaye da kakanni suna da hanyoyi na karantar da mutane addini, ba sai sun ja ma aya ko hadisi ba, amma kuma aya ne, hadisi ne. Sai a ce riƙe kwanan. Wallahi da duk muna yara ba yanda za mu ci abinci ba mu riƙe kwano, sai ga mutum yana riƙe da shi gam da hannun hagu, saboda an ce masa fa zai fa tashi. Allahu akbar. Kuma ka duba yadda abin Allah ya masa albarka. Amma yanzu fa yaya? Yana dining table, wani ma abincinsa yana kwance ma akan gado ma, yana ana dan yana miƙawa, yana dan abin nan. Abubuwa sun lalace, akramkallah, sun lalace. Allah ya gyara mana. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن علي بن الأقمر قال سمعت أبا جحيفة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا آكل متكئا. النبي يتي بانا cin abinci a kishin gide, irin wancan ne hadisin Bukhari da Tirmidhi. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة. Yace naga annabi yana kishin gide akan me filo. Shi ma wannan mun karanta. Abu Isa yake cewa lam yazkur Waki'un an yas ala yasari, Waki bai ce a ɓangaren hagun ɗinsa ba, illa ma rawahu Ishaq ibn Mansur an Isra'il, sai dai riwayar Ishaq ibn Mansur daga Isra'il. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, yace hadisi ne sahihi hasan. To nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci.
Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya azurta mu da gyarawa kuma ya yafe mana kurakuranmu. Wannan karatun kaɗai muka dawo, banda Bukhari da muke yi gobe da jibi, sai zan sanar da lokacin da za a dawo insha Allah ta'ala. Shi kaɗai muka dawo wannan Shama'il Muhammadiyya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.